To, makasudin shirya wannan taro shine mu samar da wani yanayi na tattaunawa da sasantawa tsakanin manoma da makiyaya da kuma tsakanin makiyaya da sauran al'ummomin Najeriya. Kamar yadda kuka gani, mun kira shugabannin ƙungiyoyin manoma, mun ma kira shugabannin sauran ƙungiyoyi na al'umman Fulani, kun ga kuma sun ansa wannan kira. Sannan mun kira har da mahauta. Muna son a zauna a sasanta saboda ƙasar nan tana buƙatan abinci. Kuma abincin nan bai samuwa sai an bar manoma sun je gona sun yi noma. Kuna jin ana kukan abinci ya yi tsada, wani guri ma babu abincin. Yawanci ana ba da dalilin cewa an janye tallafi ne na man fetur. Of course, an janye tallafi na man fetur zai sa abubuwa su yi tsada, amma ba zai kawo ƙaranci ba. Ƙarancin yana nufin kenan manoma ba su yi noman da suka saba yi shekara da shekaru ba. Saboda haka wannan ƙungiya tana ganin cewa ya kamata a sasanta waɗannan al'ummomi domin kowanne daga cikinsu ya samu damar zuwa ya yi aikinsa, wanda aikinsa shine na taimakon ƙasa da ciyar da ƙasa. Kuma mu a ra'ayinmu muna ganin cewa idan kana son ka rusa kowace ƙasa, to ka haddasa rigima tsakanin manoma da makiyaya. Idan ka haɗa wannan rigima, babu abin da zai gudana a ƙasan, mutane ba za su samu abinci ba, ma'aikatu ba za su yi aiki ba, domin yawancin ma'aikatunmu, masana'antunmu suna aiki ne da raw materials, ban san yadda ake kiran shi da Hausa ba, wanda daga ayyukan gona. Masakun da muke da su duka, duk inda kaga ana masaka, auduga ne ake haɗawa. Duk dai ainihin abubuwan da ake sarrafawa, idan babu noma, to ba za su sarrafu ba, ba za su gudana ba. Saboda haka in kana son ka rusa ƙasa, ka haɗa rigima tsakanin manoma da makiyaya.
To a ranka ya daɗe, da yawa al'umman ƙasar nan suna kallon cewa ba magana haɗin kai tsakanin su kansu ƙungiyoyin Fulani, shi yasa har yanzu aka kasa samun nasara ku dunƙule guri ɗaya domin gwamnati ta ji kokenku.
To ai in akwai masu wannan ra'ayi a yau, sun ga abin da ya faru. Kun ga dai babban ƙungiyar da muke da ita wacce ta fi kowace daɗewa a ƙasar nan ita ce ƙungiyar Miyetti Allah. Kun ga shugabansu a nan. Kun ga sababbin ƙungiyoyi manya-manya irin su Kulen Allah, irin su Fulɓe Global, irin su Lawol Fulaku, ga shugabansu nan kuna gani, irin su Tabital Pulaaku ma, His Excellency Isa Yuguda shine ainihin ya kamata ya zama ciyaman na taron, ya turo mana wakili, wakilin ya samu matsala na mota. Saboda haka, to wace ƙungiya ce yau ba ta nan? Kusan kowa na nan. Saboda haka muna ba da albishir ɗin cewa kanmu ya haɗe, mun haɗu kuma za mu yi aiki tare, insha Allahu. Kuma ina son ma mutane su sani cewa recently an yi abin da ake ce ma Coalition of Fulani NGOs, wanda Baba Usman na Gafdan shine shugaba, ni ne mataimakinsa daga ƙungiyar MACBAN, Salim Musa Umar shine sakatare daga ƙungiyar Fulɓe Global. Kuma muna da iyayen ƙungiya irin su shi kansa Isa Yuguda, irin su mai girma shugaban fatin APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Ganduje, da irin su Distinguished Senator Shehu Buba, su ne iyayen wannan tafiya. Saboda haka ina tabbatar maku da cewa a rigiman da aka saba yi a can baya tsakanin ƙungiyoyin Fulani, to wannan ya ƙare, ya zama tarihi, an binne shi.
To, Dokta, wannan ya nuna
Kuma abin farin ciki, idan kuka duba, ai tsari ne na shugabanci na ƙungiyoyin duka ya canza. Yanzu da can muna samun mutanen da wala Allah ko ba su yi karatu na zamani ko na irin na da ba, to yanzu an samu mutane waɗanda yake suna da wannan ilimi ɗin da experience. Saboda haka ba mu ga dalilin da zai sa muna faɗa. Kamar ku ne ku zo kuna ta dukan junanku, wani na waje shi ma yana dukan ku. Na baiwa wasu misali satin da ya wuce inda aka zauna na yi magana, na ce masu iyayenmu da can da muke ƙanana sun ba mu labarin wasu maƙwabta kullum suna faɗa, kullum suna faɗa. Ranan nan ma har ta kai ga wancan ya zare takobi, wannan ya zaro takobi, za su haɗu su yi faɗa.
Har sun kusa 'yan mitoci su kai ga juna, sai ga maciji ya fito tsakaninsu. Macijin nan ya juya ya kalli wancan ya yi huci, ya juya ya kalli wannan ya yi huci, sai suka tsaya dukansu. Can dai sai suka yanke shawaran bari dai su kashe macijin nan tukunna. Wancan ya buga, wannan shi ma ya zo ya buga, kafin ka ce kwabo an kashe maciji. Wannan ya kalli wannan ya ce, "Kai, ba don kai ba fa da macijin nan ya sare ni. Saboda haka ina gode maka." Ya ce, "A kai, ba don kai ba ni ma da baka ga kallo na yake ba, ya fi kallo na." To al'umman da take ana neman ta, ana farautanta a cinye ta, ina ta ga lokacin da za ta yi faɗa tsakaninta? Yau ku duba abin da ke faruwa, akwai inda Bafulatani ba zai shiga ba. In ka je Zamfara yau, Shinkafi ko Inyamiri ne ya yi yaren Fillanci za a kashe. Kuma guri ne wai inda Shehu Usmanu bin Fodiyo ya tako ya zo ya yi wa'azi a Zamfara, nan ne aka fara karɓan kiransa. Saboda haka ba mu da lokacin faɗa gaskiya, ba mu da lokaci. In an yi shi can ba ya riga ya wuce. Saboda haka yanzu kanmu a haɗe yake, dole ne mu fito mu neman ma 'yan uwanmu haƙƙi gwargwadon hali. Tilas ne mu haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin a kawo zaman lafiya. Tilas ne mu haɗa kai da sauran 'yan Najeriya domin a kawo ci gaban ƙasar nan da zaman lafiya a ƙasar nan.